Ah, baba.
Mutumina?
Ina wuni? Na gajiya.
Ana wasa ne?
Gajiya yi wallahi baba.
A to a ci gaba da wasan na ɗebe mata kewa dan ba na son damuwa ta.
A ba za ta damu baba.
Yawwa, a riƙa ɗebe mata kewa ana sa ta dariya. Yarinya wasa kuke?
Eh abba.
To ku ci gaba da wasan ku.
To shikenan baba.
A yi wasa sosai.
Godiya muke baba.
Ni yanzu kin san me yake damuna? Wai yanzu yarinyar nan, a ce yarinyar nan kina kallo fa irin shigar da take yi. Shi Alhaji ko a jikinsa. Yanzu ba zai iya mata magana ba? Kina fita nan ƙofar gida zaki ji mutane suna nuna musu saboda sun san ita ma jinin mu ce. Kai.
Yanzu kina ganin mu je mu same shi mu faɗa masa maganan da ba nasa ba ma yana rigima akai ballantana maganansa.
Ai ya kamata dai a je a gaya mishi ko?
Mu je mu same shi kike gani?
To kina tunanin cewa mu bar su kenan mu zuba musu ido?
Kai.
Ai ba zai yi ba.
Mu je mu same shi kike gani?
A'a, mu je kawai mu gaya mishi mana.
Ko dan ma? Haka ne ma kawai mu je mu same shi kawai. Saboda ai hannunka ba zai riɓe ba ka yanke kayar. Mu je kawai mu same shi.
Ki rabu da su. Ki koma sa ƙananan kaya, ni ma su nake sawa. Ba ki ga shigar da nake ba yanzu?
Gaskiya.
Samarin ba ƙananan kaya ka sa ba kula ka suke ba. Ki zo mu je in haɗa ki da tela na.
Allah.
Wallahi.
A gaskiya zan zo, insha Allahu zan zo ki raka ni.
Wallahi ki rabu da su. Zan kai ki wajen tela na.
Tab, ai sai da haka.
Wallahi sai da.
Zan zo insha Allahu.
To shikenan.
Yaya, dama ba wani abu ba ne ya kawo mu illa akan yarinyar nan. Ka gani magana yana zagaye gari ana cewa duk kai ka ɗaure mata gindi take abin da take so. Yanzu saboda Allah ya ka duba ka ga irin shigar da take yi, eh? Ka gani nai bai dace ba ko?
A to duk na ji abin da kuka faɗa. Shin ai ko ku aka yi ko ku a'a ganin damar ku ce isa kuka zo kawai saboda ku samun ido ku sawa yarinya ta ido?
Mm yaya. A matsayin mu ai mu ma ɗa ce a wajen mu ko?
Na ji ko kuka haife ta? Ni na haife ta ko? To ba na son irin wannan sa idan da kuke ba ruwanku. Ni na ga dama na ce ta yadda ta ga dama. Saboda haka tana da dama ta yadda ranta yake so. Kar ku ƙara zuwa mun da irin wannan magana. Kar ku ƙara ganin ku a gurin nan. Inda ai kun ci ai da ba ku sa mata ido ba. Ni na ga dama ni na ce ta shiga ranta yadda yake so, ta yadda ranta yake so. Wannan ni na sa ta ba sa kanta ba, ba kuma ni isa ta ba. Ni ne nan ni na haife ta, ni ne isa da ita. Saboda in ma munafunci ne aka turo ku aka so ku zo ku gaya mun, to ba za ta gyara ba, za a gyara ta.
Abin yayi zafi haka, to Allah bayar da haƙuri.
Ba ya fi wuta zafi ma. Ka ƙara zuwa mun irin wannan magana.
Yanzu dai a barta ta yi ta yin abin da take so.
Eh, ya ta ce ai. Wayar wani ce.
Mu shiga mu gaida su Hajiya.
Ina za ku gaishe su?
Wai mu je mu gaishe su.
A'a, ku tafi.
Tashi lafiya.
Can banza ne za ku zo ku ga magana banza magana wafi. Kuma wani za ku shiga me za ku uwar me za ku yi to a gida? Hello?
Kai, baby, gaskiya kin yi kyau.
Allah ko?
Amma kin san matsalar?
A'a.
Wannan mayafin da kika ɗauko kika wani rufe jikinki. Haba, ki cire shi mana. Cikin gida muke fa, cire shi da Allah. Haba. Wow, yawwa. Ke yanzu kanki baki fi jin daɗi ba. Bari in sa miki zobe. A'a, ba haka zaki, ba haka zaki. Yawwa. Bara mu selfie. Selfie.
Salfi, ka salfa uwaka. Na ce ka salfa uwaka.
Na wuni.
Ka zo ne da mun ka lalata mun yarinya? Ga ka kai daga kallon ka da na ɗauka cewa mutumin arziki ne kai. Ka yi kama da malamin makarantar Islamiyya. Wannan gemun naka akwai ke ashe gemun bunsuru ne kai. Kai tantirin ɗan iska ne kai. Yanzu kai ka so ka ga cewa an wa ƴarka in ka haifa haka ko kuma ƴar wanka ko ƴar ƙanwaka ka ga an wata haka ana salbi. Daga kallon ka da na ɗauka cewa malamin makarantar Islamiyya ne kai. Za ka zo ka ringa koya mata karatun ɗalibta ne da karatu wanda ya zama tuce na jin tsoron Allah, ashe kana koya mata karatun Iblis ne ko?
Zamani ne baba, ba wani abu.
To wallahi ina zuwa ubanka zan ci a gidan nan wallahi.
Tsohon nan dama haka yake da ƙwari. Yana nema ya nakasa ni. To, da ranar Allah tsoho ya kama ni a gidansa. Yana nema ya ruguza mun baki, wayar tawa ma a can na batta. To, ai ko billahi lazi duk wanda na kama shi da ƙanwata, wallahi tallahi sanda ne zai raba ni da shi. Kowaye shi. Wallahi kowaye shi sanda ne zai raba ni da shi.
Sweetie, sweetie, kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Ko ina kika shige ne? Wani lokacin kawai sai in kira ki a wasu irin cikin me yake faruwa ne?
Wallahi babu komai.
Gaskiya kin haɗu ba? Ai dirar da aka ci yau gashi. Kin zama amaryata. Ai ban san irin farin cikin da zan yi.
Allah ko?
Allah wallahi. Kai. Ya kamata in so ki. Don ki. In da ɗora shi a duniya, za ki mamaki. Eh? Ki da ke kyakkyawa ɗin nan. Ya kamata ga yi sai da ki waya mu tafi fatan nan ko?
Shikenan. Shikenan ta shiga. Ta shiga. Dama tsohon nan sai da ya gaya mun in aka yi da ƙanwata zan ji daɗi. Shikenan. Ta shiga. Shikenan.
Billahi lazi yau ko ni ko shi. Tunda na rabu da kanwan wani, wallahi sai ya rabu da kanwata. Wallahi in ba haka ba in wa mutum tsinannen duka. Tunda ni ma na ji ba da daɗi ba. Wallahi. Komai dare ina nan.
Yarinya aikin burge ni. Sweetie. Wannan fa, wannan mai gadin gidanku ne?
Uwarka nake gadi?
Eh?
Uwarka nake gadi? Ke shiga ciki.
Ka shiga ina? Sweetie? Hi. Me yake faruwa kuma? Daga ina?
Kai.
Na?
Ka rabu da wannan yarinya.
Wace yarinya?
Wannan yarinya ka rabu da ita.
Kai me haɗinka da yarinyar nan? Me haɗinka da ita?
Kanwata ce.
Kanwar ka ce?
Eh.
Duk kuma sweetie ta ce.
To ka rabu da ita.
Wallahi ba zan rabu da ita ba.
Ba za ka rabu da ita ba.
Ba zan rabu da ita ba wallahi.
Za ka rabu da ita ko ba ka rabu da ita ba?
Eh?
Eh.
To nan da ka riƙe nan me za ka yi min kenan?
Za ka rabu da ita ko ba za ka rabu da ita ba?
To wai in tambaye ka, kai mai gadin gidan ne ko kuma a kai me haɗa ka da yarinyar, me haɗa ka da yarinyar nan?
Eh.
Eh? Kai baka zuwa wajen wasu?
Ni?
Eh.
Na daina.
To me dalilin da sa ka daina?
Tun da ku na daina, sai uban kowa ya daina zuwa wajen kanwata.
Na wallahi ƙyale ka ne wallahi. Wallahi ƙyale ka ne saboda na ga ungoku ne.
Wallahi.
Wallahi ƙyale ka ne.
Na ƙara ganin ka dawo ƙofar gidan nan. Ina
Aikin banza, aikin wofi. Wallahi ba zan yadda ba, zan amince ba. Maimuna!
An malam. Me ke faruwa haka da ka shigo kana hayaniya?
Zai ya faru kuma zai daɗa faruwa. Ina take? Bintan, ina Bintan? Ke Binta! Fito.
Me ke faruwa malam?
Koma can, koma can, koma can. Matso nan. Wallahi ba zan ji ba, ba zan kuma gani ba, ba zan kuma amince ba. Akan irin wannan zuba min da mutunci da kimar da kuke a nan unguwar.
Me ya faru malam? Me ya faru haka?
Zan gaya miki abin da ya faru da kuma abin da yake son gaba ma ya kuma faruwa in baki kiyaye ba. Har yaushe zai zama cewa yarinyar nan ta ringa yin wannan shiga ta rashin mutunci, ana zuba min da kimata da mutunci na? Yawancin mutane suna ɗauka ta ustaz, ustaz, haka zaka ji ana cewa ustaz malam Manu, ustaz malam Manu. Shikenan sai ya zama cewa ta ringa wannan shiga tsiraicin. Idan na kuma ganin kin kuma wannan shiga tsiraicin, wallahi sai kin ci ubanki, sai na tattaka ki da zane.
Allah ya baka haƙuri malam. Allah ya baka haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. In Allah ya ba za a sake ba. An yi na farko, an yi na ƙarshe.
Ai da ke goya da bayanta.
Haka ba zai sake faruwa ban Allah ya.
Ke goya da bayanta. Take wannan lalatas, take wannan rashin mutuncin. Cin
Amma malam, addu'a za ka dinga yi mata. ‘Yarka ce ba. Bai kamata kana gaya mata irin waɗannan kalaman ba.
ke zaki koya min ringa mata addu'a? Addu'a no in ne mata? Ba ke bata lamarin ba.
In Allah ya za a gyara. Insha Allah.
Au au, to kenan ne miki ƙarya kenan.
Allah ya baka haƙuri. A'a, Allah ya baka haƙuri malam.
To shikenan, wallahi idan bata bar wannan ɗabi'ar banzan ba da yake goyuwa da bayanta, da ke da ita duk za ku fita gaban mun gidan nan. Kun ji na gaya muku.
Fita kuma malam.
Ƙwarai da gaske. Haka kawai.
Allah ya baka.
Aikin banza, aikin wofi, sakarcin wofi.
Allah ya sawa.
Haka za a ringa yi. Na yi miki faɗan nan, na yi faɗan nan, na gaya miki, na gaya miki, amma ki yin amfani da abin nan. In sake ganin ke kuma kin kuma wannan shigar banzar, shigar rashin mutunci. Shi isa aljanu suke shiga ko ina cikin ku saboda sun ga tsirecin ku. Ke tashi, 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 tashi. Yar banza. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Na ji malam.
Kin ji ko? Shikenan zan fita.
Allah ya tsare.
Amin.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Baiwa Allah. Baiwa Allah. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Malam, lafiya dai?
Su'al.
Me ya kuma sa'al?
Tambaya. A wato ainihin baiwa Allah, na ga wato ainihin zubinki. Zubi ne wanda yake nuna cewa wato ainihin baki da miji. Shine nake so wato ainihin ki bani dama na je wato wajen mahaifinki, wato ainihin bet naku, wato ainihin gida naku, ki bani dama na je ne magana da mahaifinki, in nemi izini na yin magana da ke wato ainihin ƙanƙanin lokaci, a zo a wato ainihin a shaida mutane, a tabbatar da cewa na zama mijinki, kin zama matata.
Dawa.
A Bintu da ke mana.
Me kuma Bintu?
Wato ainihin yarinya.
Ka ga malam. Ka gane ko? Kar ka sake ka yaudar kanka. Ni ajinka ce? Ko ka ga na yi kama da sa'arka? Ka ga da Allah malam, ka je ka nemi ustaziya irinka. Ni ba ustaziya bace ba.
Subhanallah. Wato ainihin baiwa Allah, ina so wato ainihin in nuna ki ne a tafarki na gaskiya, na hane ki da mummuna, wato ainihin na umarce ki da kyakkyawa.
Au, yanzu da ka gani a tafarki na ƙarya ka gani?
La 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 la. Wato ainihin ba haka nake nufi ba.
To ko me kake nufi da tafarki na gaskiya?
Wato ainihin shi aure wato ainihin tafarki ne na gaskiya, ya fi miki wannan yawo da kike yi.
Dalla malam, ni ka dame ni ma, ka cika mun kuni. Dalla ka kama gaban ka, dalla.
Bintu.
Dalla malam, ka kama gaban ka.
Subhanallah, subhanallah Bintu. Wato ainihin addinin musulunci ya mana gata. Da ya ce wato ainihin in ka ga mace wadda wato ainihin hankalinka ya kwanta, ranka ya biya, kana so. Alhamdulillah.
Yar baba, ashe kina nan? Ana abin da aka saba kina. To kin ga dama wannan shukokin saboda ki na aje, saboda tun kina yarinya ki damu abociyar fure ce. To ni na shuka wannan nace a dasa miki ke musamman aka miki gidan gona saboda wannan inda ake kai kin da sai saboda ki aka yi shi.
Gaskiya Abba suna burge ni.
Ai na sani, ai tun kina karama ai wannan shine hobby ɗinki. Saboda haka idan kika gama ki je ki shiga swimming pool ki ɗau wanka.
To Abba.
Ya ga mutuniya ta. Zan zo swimming pool ɗin ai.
To Abba.
Eh, ga nan zuwa ne ma. Eh, ki je ki wanka yarinya.
To.
Eh. Ai ita tana son fure, tana son fure yarinyar nan.
Ai amma ko baby, wannan irin wannan ado haka. Wallahi irin wannan shigar taki tana burge ni.
Allah ko?
Wallahi sosai sosai.
Gaskiya ne.
Wannan tela a ina yake ne?
Wala a nan bayan layin mu yake.
Tun kan ma in tambaye ki ke cewa a nan bayan layi ke kanki kin san kin haɗu kenan.
Gaskiya.
Baby, ana irin wannan shiga mu hankalin mu ai yana kwantawa.
Gaskiya ne. Ai wannan ɗinkin da kake gani ai sunan shi zuro hannunka masoyi.
Eh. Ruwan ninka masoyi? Ruwan ninka masoyi fa.
Eh mana.
A to yaushe za mu samu lokaci ne?
Lokaci kuma.
Eh. Lafiya? Subhanallah.
Yaya hidindimu?
Alhamdulillah.
Gida lafiya?
Ni lafiya ba lafiya ba.
To,
Shi isa ai na ce ka zo ina neman ka
eh, haka ne.
akan lamarin yarinya wajen nan na.
To,
Na kai ta asibiti. Na kai ta asibiti. Likita ya duba ta bai gano abin da yake damunta ba.
eh, to,
Kuma sannan ɗan magunguna dai naka karɓa duk dai ban samu nasara haka ba.
eh,
Kuma akwai wani babban abin da yake da damuna da ya zamanto cewa na tashi.
eh,
Ba na son zuwa wajen 'yan tsibbu da bokaye.
haka ne.
Amma sai na kai yarinyar nan na je wajen boka na gaya masa ga abin da yake damun yarinyar nan. Amma har yanzu ƙwarai kuwa.
Boka? Subhanallah, subhanallah.
Ina kwanan?
Lafiya lau, ya mutan gidan?
Tashi lafiya. Lafiya ƙalau ƙalau.
Ya umman taku?
Lafiya.
To madalla, madalla.
Ka ga abin da na gaya ma ko?
To,
Ka ga irin shigar ta yi ko?
yau ai a wannan shigar kaɗai matsala ce. Kaɗai wannan shigar ta isa ta ba da matsala kala biyu. Kaga na farko ita ce hanya mafi sauƙi da shaiɗani zai raɓe ta.
To,
Sannan kuma wannan shigar za ta jawo hankalin maza a tattare da ita.
subhanallah.
Kuma kuskuren da kai na zuwa gun bokan nan kuskure ne.
Haka ne.
Yawwa, yawwa.
Yanzu mai mafita.
Mafita guda biyu ce. Na farko, addu'ar da kuke mata, ku iyaye ku ci gaba da yi.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu, a samu malami na soro,
Na'am.
ba boka ba ko wanda zai je ya tsibbo, a'a.
Na'am.
To waɗannan su ne mafita guda biyu, babu sama da su.
To yanzu ina son tambaye ka.
Na'am,
Shi wannan malami dai da kai min zancensa, kai ka san inda yake, ni ban sani ba.
na'am, haka yake. Haka ne, haka ne.
Sai dai mu shirya ka raka ni wajensa don in masa bayani.
Wannan babu haufi,
Ko ba haka ba?
babu haufi, don in ka fito nan inda muke sallar la'asar.
Na gane. Allah ya ƙara zumunci.
Amin, amin. To in muka idar sai mu biya mu same shi kawai.
To shi ke.
Sai mu yi masa cikakken bayani kuma in gaya mai yanda muke da kai.
Alhamdulillah.
Eh, wannan babu haufi.
Na gode.
Eh, babu matsala.
Na gode.
Salamu alaikum.
Lafiya lau.
An yi lafiya.
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Ka daina zuwa me yasa ko dan sabida abin da babana ya maka?
Eh to da shi ɗin ma gaskiya tunda na je gidanku mahaifinku ya yi min wannan abun gaba ɗaya na ji yanda ba na so a yi wa ƙanwata haka, ni ma bai kamata in je in yi wa ƙanwar wani ba. Shi yasa kika gaba ɗaya yanzu ma ni na koma makaranta, jira nake huɗu ta yi in tafi ɗaukan karatu. Eh.
To me yasa?
A'a. Na tuba na koma ga Ubangiji na, na gaya miki ko?
Lallai. Gaskiya bai kamata ba, kawai ka zo a ci gaba da harka shine.
Ke? Na ce miki na tuba na koma ga Ubangiji na sannan ki ce in zo a ci gaba da harka?
Ayi menene?
Saboda ke ba ya arziki ba ce? Tashi ki bar min waje, tashi ki tafi daga nan.
In tashi in baka waje.
Eh tashi, kar ki ƙara zuwa gidanmu.
To shikenan.
Tashi. Haba. Tafi.
Yawwa, lallaba yarinya, ki je ki samu ruwa a swimming pool za ki shiga ko? To ki shiga swimming pool ki ɗau wanka, sai ki shiga ki sha AC. Eh, lallaba tafi gida. Sannu. Eh, Allah ya miki albarka yarinya. Likita, kaga wannan yarinyar? Wannan yarinyar da nake nuna ma akan ta ko nawa ne zan iya kashewa. Saboda haka abin da nake so da kai, idan tunda abin nan ya gagare ka, tunda wani likitan da ka sani babba ka haɗa ni da shi daga nan koma ina ne za a je.
Akwai, amma sai gaskiya kuɗi.
Ba kuɗi ba matsala ta bace, ba ƙasa waje za a ba, za a je daga nan har Germany sai a kai ta.
Shikenan, zan kira ka.
Yau kuwa da yamman da Allah ka kai kira na.
Ba matsala.
To mu je in Eh, mu je mu mai da ka.
Sai ka mai da ni ko?
Dakta, ya aiki?
Alhamdulillah baba.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To abin da yasa na zo har gida na same ka game da batun yarka ne.
Na'am.
Wato
An dace ko?
Mun dai bincike gaskiya. Iya bincike, amma gaskiya mun rasa me ke damunta.
To.
Shawara ɗaya nake tunanin zan baku ko kuma in baka. Ku ɗauke ta ku kai ta Islamic chemist. Domin ina tunanin wannan cutar ba ta rasa nasaba da aljanu.
Dakta, aljanu?
Kwarai kuwa.
To. Na gode.
Ba matsala.
Saka da alheri.
Amin amin.
Hakan za a yi kenan. Akar makallahu.
Na'am.
Ruwan rubutun da ka bani, na je an bata, ta sha kuma an shafa mata a jikinta. Har aljanin ya buɗe baki ya magana cewar kayayyakin take sawa ƙanana ne ya ba ta sha'awa, ya ba sha'awa shine ya shiga jikinta. Yanzu ya zai Allah ya gafarta malam a raba shi da ita?
Kafin faɗi yadda za a yi, wajibinmu ne sai mun tsaya tsayin daka mun hana 'ya'yanmu da matanmu da ƙannanmu da duk wacce mace da ta shafe mu irin mummunan shigar da shari'ar addinin musulunci ta yi Allah wadai da ita.
Na'am.
Shari'ar addinin musulunci bata bar mu sasakai ba.
Allah ya gafarta malam.
Irin kayan yanzu da galibinmu mata suke sawa, irin kaya ne da dole ya haifar musu da matsala a duniyarsu, dole ne ya haifar musu da matsala a lahirarsu.
Na'am.
A duniyar shi ne shaidanu suna sha'awarsu, suna bin su.
Na'am.
Idan ka kula yanzu a cikin mutanen da aljini yake bugewa ko kuma a cikin mutanen da aljini yake shafa, 99 a cikin 100 zaka ga mata ne.
Haka.
To irin wannan mummunan shigar da suke yi ita ce take janwowa shaidanu suke sha'awarsu, suke bin su shiga cikin jikinsu. Ba za su samu lafiya a duniyarsu ba, abin da suke nema ba za su samu ba, sannan a lahira ba za a samu ba. Abin da yasa nace ba za a samu ba, da nassin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun.
Na'am.
Matar da ta zama gashi ta sa kaya a jikinta amma fitsarara take tafiya, tana tafiya tana rangwada, tana jan hankalin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almumilatu, mai jan hankalin mutane, la tadkhulul jannata.
Allah.
A wani nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ta ji kanshin aljanna ba.
Ya billah.
Kuma annabi ya gaya mana ya ce aljanna ana jiyo kanshin ta tsawon tafiyar shekara 500.
Allah.
To yanzu ya ilahi alamina, mai gari ya waya, bukatan mu ta mu sa wannan ƙananan kaya da za su nuna siffar mu ita ce za mu bari mu fatali da lahirar mu, sannan kuma mu rasa lafiya. Ni abin da nake gani da ni da kai da duk wanda yake magidanci ya tsaya tsayin daka ya kula da irin suturar da matarsa za ta saka da 'ya'yansa za su saka. Hijabin nan wajibi ne, mayafin nan wajibi ne, a yi mata riga doguwa ta fita unguwa, ta riƙa jan ƙasa ko hijabin ya riƙa jan ƙasa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta sa Zanin jikinta ko rigar jikinta ko mayafin jikinta ya zama kamar haka ɗani ɗaya shine yake jan ƙasa, saɓanin irin rigar da ake sawa take ɗagewa. In ya jawo ƙasar ma iya wannan ɗani ɗayan ya shiga cikin ƙazanta, in ta biyo ta tudu ta cikin kwata, to wannan tudun ya ainihin wato tsabtatar da wannan ƙazantar, ba sai ta wanke ba. Saboda haka ala ayyi halin wannan ita ce hanyar da za mu samu maslaha.
Akar makallahu, yanzu to ya za a yi?
Eh, kamar yadda na gaya maka, a je ta riƙa sa kaya wanda shari'ar addinin musulunci ta yadda da su, ta riƙa rufe suturar jikinta, kuma in ta lazamci karanta alkur'ani, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da suke damun kansu da shi, suke cusa abu a kunne suke yawan ji, ita ma wata mummunar hanya ce. Saboda haka i zama ta sauya wannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen da yawan jin karatun alkur'ani ko tafsirin ƙur'ani.
To yanzu malam, idan aka ci gaba da sa mata tana sa hijabi da shiga irin sosai ta musulunci, zai zama to ya rabu da ita?
Idan Allah ya yarda in ta haka, to aljanna da yake jikinta wannan din ma zai rabu da ita, kuma wani ba zai sake shiga jikinta.
Allah ya sa. Na gode malam, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara girma.
Masha Allah, saka lafiya.
Na gode.
Ka lafiya.
Na gode.